Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa.
Likita, dan Allah dan Annabi ba ka wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Ba ka wata allura mai ƙarfin.
Waƙoƙi.
Kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi, saɓani ban so na yi.
Da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka: Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Allah ya isa. Allah ya isa duk wanda yake da hannu a cikin wannan lalace wannan daren.
Ya ce wani ka dora min laifi ne.
Anya a cikin hayyacin da kake kuwa?
Na san iya adadin mutanen da aka gayyato bikin nan.
Shit! Ha? You are all inconclusive.
Zo mu je, ku zo mu je, ku zo mu je. Ku zo mu je, ku zo mu je, ku zo mu je.
Ban san wani sarki ba, ni dai
Ban san wani sarki ba.
Allah mahalicin raina, kai ɗaya ne sarki, mai yau mai gobe da kullum, Allah mai mulki, kai ɗaya ne ba ka biɗar matsayi a gurin aiki, ni gunka nake tuba.
Ban san wani sarki ba.
Kai kai mai rawanin da ake yi wa kakaki, lam yalid wa lam yulad, kabuwa ya gwanin mulki, ko me kai daidai ne ba ma yin mamaki, ka gagar mai duba.
Ban san wani sarki ba.
Insha Allahu a yanzu amarya da ango za su sallami dukkan baki, daga nan za su wuce gida.
Kai! Ina! Wallahi ba zai yi ba. Saboda me? Akan me? Ba mu san yancin mu bane? Wannan aikin mutunci ne da wulakanci. Rana mai muhimmanci, ranar da kowane rana muhimmanci a gurina, ranar farin ciki na, an mayar min da shi ranar bakin ciki.
Ku kawo min shi nan.
An ne, an zo daidai gun da nake so a zo. Kai ka isa?
Gaskiya wannan zalunci. Haba, kowa ya san Ahmad mutumin kirki ne.
Ki koma ki zauna.
Ba zan zauna ba. Gida zan tafi, wallahi ba zan kwana a nan ba. Ku tashi mu tafi.
Ha? Tana so ta sani a cikin matsala?
Zan zo in tattame ki in ajiye ki da ƙarfi yanzu nan. Matar tawa tana amarya, an wanke ta tas, sannan wani gardi ya sa hannu ya taɓa ta. Idan ban sa ban mun tashi a nan dam kowa mutu ba shege ne.
Duk sharrin da kuka kulla sai na warware shi a nan.
Na mutu kawai, na mutu kawai. A sa bindiga kawai a harbe ni kawai in san na mutu kawai gaba ɗaya. Na rantse da Allah da na sani wannan dinar da ba a yi ta ba. Na rantse da Allah da walima ta ne hankali na a kwance aka yi shafa fatiya na shiga matata a ɗaki lafiya lau, duk da wannan masifar ba ta faru ba.
Sai dai mai haƙuri, duk da ike dai yana ce mana akwai alamun za ki iya samun idanunki su dawo, amma irin kuɗin da za a kashe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi da kake a wani yanayi ne sai tausayin ki kama.
A kullum fatanmu shine Allah ya haɗa mu da mai zuciya ba mai dukiya ba.
Ni fa ban karaya ba. Ke ma bana so ki karaya, kin ji ko?
Makanta mutuwar tsaye ce. Duk wanda ya maka sanadiyan warkewa daga wannan lalura, ina ganin a duniyan nan baka da masoyin da ya wuce kamar sa.
Kamar dai yadda wannan makauniya ta yi sa'a, da Allah ya rage ta ta hanyar hana ta idanu, sai ya kawo mata mai jin kanta.
Au, ba dan Allah ma kai ba kenan. Kai ba ce ka ji ka gani.
Magana dan Allah ai dan Allah ne, amma kuma abin da ake duba shine akan ki fa na rasa aiki.
A da kenan Abdulmalik, yanzu ba na son ka.
Wai ke Rahina baki da hankali ne, me yake damun ki ne?
Kaina kalau, da raina ba za a haɗa da wanda ba na so ba.
Makanta biyu. Idan Allah ya yo ka makaho ne kai, ko baka makance a ido ba, Ka makance a zuci ko a wani fannin.
Akwai wanda zaka ga kana son shi, shi kuma baya son ka. Akwai wanda kake so, shi kuma baya son ka.
Ala irin timayen nan ne wanda suke yan mata ƙarya su ta surutu, ba su da kokobo a jikinsu.
Har na tuna kalmar da ka gaya min farkon haɗuwa na ni da kai, wai cewa zaka aure ni.
Ai ke dai ana cin ƙoriya ba a tunan cikinsa, da gaske nake ma.
Makanta Biyu daga kamfanin Multipurpose Concert.
A iya gwaje-gwajen da muka mata ya nuna gaskiya ba ta iya samun gani ba.
Kullum kuna tare da ita, a ce yarinyar nan har ta kai munzalin da za ta riƙa kwana a waje.
Ke yanzu har daɗi ke ji kina murna iyayenki suna fushi da ke? Hanyar da kika ɗauko ba kwata-kwata ba da za ta bulle da ke bace.
Wai shin kai kana ganin zan yadda a mun auren dole ne?
Makanta Biyu, jaruman shirin Ali Nuhu, Rabi'u Rikadawa, Fati Shu'uma, Aishatul Humaira, Asma'u Sani, Baba Karami, Shu'aibu Idris Lilisko, Sani Garba SK da dai sauran jarumai.
Dama a cikin gidan da nake?
Kai, ƙwaya akwai daɗi fa.
Kowa ya ga biri fa da bakin hannunsa ya gan shi, kuma sannan dumu-dumu na same ki a wannan harkar ta shaye-shaye.
Kina ganin namijin kirki ko zai aure macen da take gantali? Shi kenan ba zan tafi in wataya ba kamar sauran mutane, sai in zauna kamar akuya a gida ko?
Makanta Biyu, tsara labari Buhari Isa Ɗandume, shiryawa Hamza Dogo Ɗandago, mataimakin mai bada umarni Baban Gida Bangis.
Ah, wai kana nufin har yanzu kana nan?
Eh, tun da sake ta kiran wai ba ki ɗaga.
Fita na gaskiya yafi muhimmanci, ka iya dawowa gobe ko?
Gaskiya ne, mahaƙurci mawadaci.
Kai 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 kai. Ina ne nan? Kina nufin a ɗaura min aure nan gidan zan zauna?
Kirkiran labari da kuma bada umarni Ilyasu Abdulmuminu. Makanta Biyu.
Taurari na yau su amince su zauna gudaya. Taurari na yau su amince su zauna gudaya. Taurari na yau su kasance. Taurari na yau su amince su zauna godiya. Taurari na su amince. Taurari na yau su amince, su amince. Taurari na yau su amince su zauna gudaya. Taurari na yau su amince su zauna gudaya.
Sosai da tsoka ba ni kankani. Ke na hango ga hannun ki falka za ido guba ne zo ki san mini. Inda hali so ki bani cinya in ci zan ji daɗi zan yi janjani. Ba zan cinye ba sai kin cinye naki ki dawo gona kina soyayya.
Gasasshen kaza ka zo mu ci.
Da zaki sosai in kina soyayya.
Ka ji wayo za ka yi wa mai 'yar kaza la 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 ba ni son haka.
Ya aka yi ne?
Ko ba gama bari yanzu?
Ka aika bari.
Ani ina ta jiran ka kuma. Da yake ma kayi baki ne su ma sun zo suna jiran ka tun.
Maza ko mata?
A maza ne. Kuma ka gane sun ce irin su fans ɗinka ne sun zo suna son waƙoƙinka sosai suna mugun yin kaɗin nan ka gane ai.
Haka ne, na ji daɗin haka, amma dan Allah ka je ka ce musu ba nana.
Jebi, masoya ne fa na gaya maka. Su fa masoya kyautata musu ake. Saboda idan aka kyautata musu shine wasu ma za su ƙara zuwa. Kuma harkar nan fa duk dan masoya ake dan mutane ake. Ka daure ka ba su ko da minti 2 ne ka gana da su yana da kyau.
Ban yi maka ba, amma yanzu idan mutum ya dakata mutane kullum mutanen nan zuwa suke. To kaga zuwa zan yi na magaisa da mutane ko kuma aikin zan tsaya na yi.
Gaskiya ne ba kai ma kana da gaskiya. Amma dai yana da kyau ka daure ko minti 2 da na ce ne ka ba su ka ba su.
Umarni kake bani ko shawara?
Shawara.
Ka je ka ce musu ba nana. Some other time.
Soyayya.
Gasasshen kaza ki zo mu ce da zaki sosai in kina soyayya.
Sorry. Da Allah ku ɗan yi haƙuri. Wallahi ba za ku samu ganin Jebi yanzu ba saboda yana aiki.
Haba malam, ka san ba za mu samu damar ganin Jebi ba muka yi ta zama a nan wajejen?
A'a, kun ga, ni ba ɗan aike ne kawai. Saboda haka shi ya ce yana aiki ku ya haƙuri lokacin sai ku zo ku gan shi.
Haba malam, yau kwana na 7 fa ina zuwa wannan studio ɗin akan ganin Jebi. Amma kullum maganar da kake gaya min ke wannan magana ce kenan. Kwana 7 ɗin kenan ma aikin yake yi shi ma?
Wai ya kuke so ku me da ni ne, me kuke so ku ɗauke ni? Kun ga ni fa suna na Siraju. Shi kuma wanda kuka zo gani sunansa Jebi. Saboda haka Jebi kuka zo gani, Jebi kuma ya ce ba za ku samu ganinsa ba sai next time. So za ku iya tafiya next time ku dawo, right?
Gaskiya kamata ku san kimar mutane. Saboda da yawa irin ku ne kuke jawo masu irin wannan ɗaukakar zagi wallahi. Haba mala. Haba. Haba da Allah.
Ka neman hanya ne.
Kun ga mutane za su wuce a kai.
Gaskiya ne hanya.
To ku je yi haƙuri ku je. Kwa da next time ku je.
Okay. Shi kenan baya so mu zo.
A'a, ni dai ban ce baya so ku zo, kuna da yawan tambaya. Kamar yadda nace muku ku bari next time, insha Allah za ku je bi ku je za ku gan shi ku yi haƙuri ku je. Ku je ku yi haƙuri. Ku je ku yi haƙuri.
Amma wannan wani irin rayuwa ce.
Ku dai yi haƙuri. Ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri ku je. Mun gode. Kaza zai zo ka zo ka ja mun zaki akwai mutane kamar za su dake ni sai masifa suke. Ka. Mutane.
Ka san yau wannan malamin ya bala'in haɗa mana zafin kai?
Ke dai kin tsane shi wallahi. Ke ko me yake?
Kwata-kwata ba na gane subject ɗin shi, wahala yake bani ga shegen hararan mutane.
Ni kuma wallahi yana min kirki, muna yi da shi sosai.
Ni ba na san su, ni da ma su kore shi su daina kashi makarantar mu.
Haba haba haba.
Yau baka ji kaina ba.
Kawai ke dai ki ce, ke dai kawai ki ce saboda kawai kin tsane shi baya burge ki, jinin ku bai zo ɗaya ba.
Masifa yake mutane ya ta mana faɗa, ya ta mana faɗa. Ni ba na so.
So dai ayi haƙuri. Ki yi haƙuri. Ni wallahi yana matuƙar burge ni. Muna yi da shi sosai.
Ka je ta burge ka, ai ni ba na son sa. Kwata-kwata ni baya burge ni, wahala subject ɗin shi ba daɗi ma.
To tunda aka ce ki yi haƙuri, ki yi haƙuri. Ke baya burge ki, ni kuma yana burge ni, ba shikenan ba.
Sai ku je ku ya ta burge ka, eh ku je.
To shikenan naji.
Yanzu ma dai mu bar wancan magana. Na ji kaman jiya ka ce mun kana so ka je studio, haka ne?
Haka ne mana. Gobe zan fara shiga studio ai.
Kenan kana nufin har yanzu kana kan bakanka na zama mawaƙi?
Haka nake ji a jikina. Kuma wannan mafarki na ne. Lallai ina so na zama shahararren mawaƙi.
Kai ko me yake baka sha'awa da waƙa da har kake wannan fata haka?
Abubuwa guda biyu suna matuƙar jana hankalina a waƙa.
Faɗakarwa da kuma soyayya.
Abu ne mai sauƙi sannan kuma mai matuƙar wahala da ka zama hakan. Amma da za ka ji shawara na, da ka haƙura da wannan layin.
Me yasa za ki faɗa haka? Baicin ke ce wadda ya kamata ki ƙara min ƙwarin gwiwa a kai. Haba.
Ina da tarin dalilai da kuma tarin hujjoji. Kuma lallai zan karanta maka su nan ba da jimawa ba.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salamu. Aliyu. An taso?
Wallahi an taso, Umma.
Ikon Allah.
An taso. Haba Umma, na ce ba na so kina irin wannan aikace aikace. Ki bari mana in na dawo sai na yi miki, Umma. Haba Umma.
To in banda abin Aliyu, wannan ai rigima ce irin taka. Allah ya wadata ni da rai da lafiya, shikenan yan ayyuka irin wannan na gida sai a ce ba zan yi ba, sai na zauna na jira sai ka dawo ka yi. Ai ayyukan gida na mata ne.
To ai Umma, ni ina kwaɗayin samun lada ne gurin Ubangijina. So da Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ku bauta masa shi kaɗai, kada ku haɗa shi da abokin tarayya. Hakan ya sa na su kuma iyaye ku yi masu biyayya. Hakan ya sa na fahimci duk wata ɗaukaka tana cikin bin iyaye, Umma. Wannan shine dalilina.
Gaskiya ne abin da ka faɗa, amma kuma ka san duk zuciya tana son mai kyautata mata. Ni duk iya kyautatawa kana yi min, Aliyu. Saboda haka aikin gida wannan nawa ne, aiki ne na mata. Ba sai ka yi aikin gida ba. Kana kyautata min, shi yasa ko da yaushe ƙaunarka take cikin zuciyata. Allah shi ma albarka. Kuma ina tabbatar maka da cewa insha Allahu abin da kake son ka zama, da izinin Allah sai ka zama.
Amin, amin.
Ka ji ko?
Amin, na gode Umma, na gode Umma, na gode Umma, na gode Umma.
Ka kwantar da hankalinka. Allah ya ma albarka. Allah ya ma albarka.
Na gode. Har yanzu zuciyata ta kasa samun natsuwa dangane da abin da kika gaya min na mafarkina na zama mawaƙi.
Ni ma ko har yanzu ina kan bakana na cewa wannan harkar sam bai dace da kai ba.
To ai shine nake so na san me dalilin da kika faɗa haka. Don Allah ki faɗa min.
Abin da yasa na ce maka haka shine kana fara wannan harkar zaka rabu da ɗabi'unka na kirki, zaka kama wasu. Zaka fara mu'amala da mata, kaga ko zai wuya ka tsallake ma wannan tarko. Daga ƙarshe kuma zaka rabu da ni.
To ai a makaranta ina mu'amala da mata daban-daban. Me yasa ban zama mutumin banza ba? Kuma ai mutum shi ke sa kanshi a ɗabi'a mai muni ko mai kyau.
To ai wannan daban da irin wancan.
Soyayyanki a zuciyata kamar rai da rayuwa take. Unguwan nan.
Na menene?
Waƙarki ce wanda na fara rubutawa, kuma ke ce wadda zan fara rera maki.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mama?
Siraju.
Na'am. Ina kwana?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Ba gajiya.
Allah sa dai Safina tana nan.
Tana nan yanzu ta tashi a bacci.
Manya kenan.
To, Siraju, me za a kawo maka?
Mama. Sai ka ce wani bako? Ai ni ba bako ba ne a gidan nan. Wallahi ba na son komai.
Haba Siraju.
Yanzu na zama ɗan gida, wallahi ba komai, ba na son komai.
A'a, je na kawo maka lemu Siraju.
Ai haka mama?
A'a, ba komai.
Na gode.
Yawwa.
Lafiya?
Eh, ni sunana Safina. Tun safe nake nan ina jiran Jebi. Na daɗe ina so in zama mawaƙiya. Shine aka ce min idan na zo nan na samu Jebi, in Allah ya da ɗaukakan da Allah ya bashi, ni ma zan samu abin da nake so.
To ke kin taɓa yin waƙa ne ko kuma yanzu za ki fara?
Eh, na daɗe ina waƙa. Amma duk da dai mutane suna sauraron muryata, amma kuma ba sa sauraron waƙoƙina. Shine aka ce min idan na zo nan, Na samu Jebi, in Allah ya yarda ɗaukakan da Allah ya mai, ni ma insha Allah zan zama tauraruwa kamar shi.
Gaskiya ne. To kuma gashi yanzu an yi rashin sa'a, shi dai Jebi baya nan. Amma abin da za a yi, ki je ki dawo nan ranar Laraba. Insha Allah na miki alƙawari zan haɗa ki da shi.
To shikenan. To idan na dawo in cewa nake nema?
Idan kika zo ki ce kina neman Siraja manaja, ai ni ne manajan Jebi.
Kai ne manaja?
Ni ne manajan shi.
Allah kai, amma na ji daɗi sosai. Allah ya zan dawo.
Ba damuwa.
Shikenan, ba damuwa.
Yau gida ranar Laraba.
Zan dawo. Assalamu alaikum.
Allah ya taimake ki. Tauraruwar mawaƙan duk duniya.
Barka dai. Za ka fara abin naka ko? To idan haske na ne zai sa mutane su kira ni da tauraruwa. Don haka ni ya kamata na kira ka da mai gidana. Don Allah zauna.
Wane mutum in ji mutuwa? Wane ni? Kina kan kujera, ni ma in zauna akan kujera? Ɗaya muke kenan. Ina ba zai yiwu ba.
Wai kai Siraji, me yasa kake min haka? Ka manta lokacin da na fara shiga wannan harkan? Kai ne mutum na farko da ka fara taimako na? Don haka ni ya kamata na girmama ka. Don Allah zauna.
Haka ne, amma yana da kyau ki bani lokaci ki ji saƙon da nake ɗauke da shi.
Dakata, ba zan taɓa sauraron ka ba har sai ka zauna.
To shi kenan. Na dai ji magana da kika ce wai Hausa suka ce ba a kinta mutane an ce da ɓarawo ya gudu. To ya gida?
Lafiya ƙalau. A'a, ta mece ce?
Invitation letter ne aka turo daga ƙasar India. Ke da JB ku ne mawaƙan da aka zaɓa wanda za ku je ƙasar India ku gudanar da talla.
Wayyo Allah na! Sirajo, da gaske kake zan je ƙasar Indiya? Inna lillahi. Mama! Mama! Mama, ashe mafarki na zai zama gaske.
Ya aka yi?
Siraji ne ya kawo min takarda. Ni da Jebi an gayyace mu zuwa ƙasar Indiya.
Alhamdulillah, tabarakallah, masha Allah, Allah mun gode maka.
Murna ce duk ta cika mata ciki, sai a yi ta mana addu'a mama.
Allah sarki. Sannu Siraju. Kai.
Dan Allah Sirajo, ka ɗan jira ni in zo mu je studio.
Da wuri haka?
To abincin fa?
Kai mama, ba zan iya cin komai a cikin ciki na ba.
Ikon Allah.
Ɗauki ne ya cika mata ciki. To ba da mani ina waje ina Mun gode, ai ta mana addu'a ne.
To shi kenan.
Wato kai da gaske ka dage sai ka zama babban mawaƙi kenan.
Ga zahiri ma kana gani?
Wato daga nan kana nufin za mu tashi mu tafi studio inda za a buga waƙan nan?
Haka nake fata. Yanzu ma ina shirye.
To shikenan. Akwai wata ƙaramar studio da na sani. Amma fa makiɗin ƙwararre ne. Za ka ji daɗin sosai. Ina ganin can ya kamata mu je.
So amma gaskiya fa ina son wanda ba zai ja mana kuɗi ba, saboda kai ma ka san yanayin garin yadda yake. Ko ba haka ba?
Baka da matsala. Mu je kawai. Shikenan. A babban makiɗi.
Ɗan uwa ya gari, ya aiki?
Wannan ɗan uwa ne aboki, Aliyu kenan.
Ok.
To shine muka zo da shi ya rubuta waƙa sai yake so a buga masa kiɗa. Na ga cewar babu wani makiɗi da ya kamata kiɗa a wannan waƙa sai kai. Shi sa na ce bari mu zo da shi ka ji daga bakinsa. Ko ya kace Aliyu?
To na gode sosai wallahi. Wannan ba wani matsala. Ai dai akwai uwar kuɗi, ka san mu aiki ba wani sanya, kuma musamman ma aikin da kai ka kawo.
So nawa ne?
To sai ba da 10,000 ko?
10,000. To kai Aliyu me kace?
Gaskiya ya kamata a yi mana sauƙi saboda ka san yanayin abubuwa, ka san yanayin garin, ba sai an ce ba.
To kuma ma gashi ban sani ba karin waƙar ko shi kaɗai ne ko da mace?
A'a, ni kaɗai zan yi.
Kai kaɗai ne?
Shi kaɗai ne ma zai ba.
To abin ne sai ku duba da irin yanayi yanda ake na rashin wuta, kuma kamata yi wannan aikin tunda standard ake so a yi, ya kasance an zuba mai a jant yanda in aka kama aikin ba wani tunanin za a ɗauke wuta, yanda za a samu aiki mai kyau.
Duk da haka dai a taimaka.
A taimake shi, mun san ba wai biya zai ba, yawwa.
To haka ne, haka ne. To ba komai abokina.
Godiya nake.
Ba wani abun Allah ya To amma abin da za a yanzu yana da kyau sai in bi shi in karɓo karin waƙar ko?
Godiya nake. A ai mu mun zo a shirye ma muke komai yanzu ake.
To shikenan. To alhamdulillah, Allah ya mana jagora. Ba matsala.
Ba da bari in samu guri in zauna.
Me ya faru?
Babu komai.
Ya zaki ce babu komai, Safina? Babu komai ne yasa kike kuka? Yaya hawaye yana zuba a idanuwanki amma ki ce mun babu komai? Da Allah ki haƙuri ki ga me yake faruwa, me yasa miki?
Siraji, ba zan iya faɗa maka abin da yake faruwa ba.
Wai me ke sa ido hawaye ya kwana in ban da so? Izan so so ana ganinsa tana bi shi da ice. Wai me ke sa ido hawaye ya kwana in ban da so? Izan so so ana ganinsa tana bi shi da ice. So ya taɓa ni.
Safina. Ya na ga kin shigo ranki a bace?
Babu komai, mama.
Ya za ki yi ki ce babu komai? Ki gaya mun.
Eh, wata 'yar matsala ce. Duk da cewa ni ce mawaƙiyar da ake yayi a yanzu, amma hakan bai sa mutane idan sun gani su dinga ɗaga hannu.
Abokina, aikin nan yayi kyau. Kai.
Wato gaskiya Aliyu, ina taya ka murna. Ai muna nan ni da babban makiɗi, irin baitukan da suke fitowa daga cikin waƙan nan. Gaskiya ka yi ƙoƙari, sai ka ce Sadi Sidi Sharifai.
Ka ji shi. Wai malam, dan Allah ya maka fara irin wannan zancen da shi.
To ai idan
Ka ji fa Allah bai.
Wallahi aiki yayi kyau, wallahi aiki yayi kyau sosai. Saboda wallahi muna nan ko ina jin ka. Ba tunda nake aiki da sabon mawaƙi ko wallahi ban taɓa aiki da mawaƙin da na ji daɗin aiki da shi kamar ka ba. Saboda abin da kai na ji a jikina yayi yanda nake so.
Na gode. Kuma da yardan Allah, in Allah ya da waƙa ta ta gaba zan yi ƙoƙari in yi wanda tafi wannan daɗi. Insha Allah. In Allah ya yarda.
Allah da za mu ga yadda muke so insha Allah.
In Allah ya yarda abokina. Na gode. So yanzu za a cire mana ne?
A'a, wannan ai ba damuwa. Kawai gyaggyarawa zan in gyara miss down din kawai sai ku tafi da ita. Ai ba wani abu ba ne.
Siraju, abin da nake so da kai shi ne, ka cire kanka daga matsalar Safina, ka fuskanci abin da yake gabanka.
Jebi, kar ka manta fa, ni na fi kowa kusa da kai. Saboda haka dole in tsaya in kare duk wani abin da na san zai taɓa kariyarka.
A'a, ni kariyata ba za ta ɓaci ba, sai dai ta ɓaci.
Ka gane cewa ni kafin Allah ne.
To kaga abin da nake so da kai, wannan matsalar dan Allah ina so a dakatar da ita iya haka.
Dan Allah ka cire bakinka cikin wannan zancen. Na faɗa ma.
Amma Jebi.
Ba na santa. Kada na sake jin bakinka, Siraju. Ni akwai abin da nake son ki bani. Bani wannan abin kuma shine zai sa na jikin taimaka mu.
Ko da zuciyata ce zan iya baka.
Kin yi alƙawari?
Na yi alƙawari.
To ba ni ba ma zuciyarki nake so ba.
Haba yallaɓai, kai fa ogana ne, ka manta cewa ba mu gina rayuwarmu a haka ba?
Amma kada ki manta cewa tsawon lokacin da muka ɗauka muna mu'amala da ki ban taɓa roƙon ki wani abu ba. Bani wannan abin shine zai tabbatar min da cewa kin yaba da ɗawainiyar da na yi a rayuwarki. Kin ga, ni namiji ne, ke mace ce, sannan ba uwarmu ɗaya ba kuma ba ubanmu ɗaya ba. So menene zai hana ki ki bani haɗin kai?
Ba zan iya ba, saboda lokacin da zan shigo wannan harkar na yi ma mahaifiyata alƙawari tun farko ba zan taɓa aikata alfasha ba.
Wannan ba abin haƙuri ba ne, amma abin da nake so ki gane shine duk abin da ya faru da ke ki kuka da kanki. Wannan shine.
Me yake shirin faruwa da ni ne? Duk da cewa mun daɗe muna mu'amala tare da Jibi, to amma bai taɓa nuna min hakan ba. To, ko dai gwada ni yake yi? Ta yaya za a yi ma ya gwada ni ta wannan irin hanyar? To, amma dai bari dai in gani. Yana nufin ya daina mu'amala da ni kenan? To shi kenan. To bari dai mu gani. Amma ina tunanin daga baya zai dawo yana tunanin cewa abin da ya min bai kyauta ba. To shi kenan. Bari dai mu gani.
Allah ka ɗauki raina, kar in jigata, kar zuciya ta sanya ni, in je in yi wauta, tunda zuciya ba ƙashi ce bakar ta sani a ɓata.
Waƙa kam ta yi daɗi, amma kuma har yanzu ina kan bakana na cewa san wannan harkan bai dace da kai ba. Ni gaskiya sai yanzu ne ma fargaba mai tsanani ya fara ziyartar zuciyana.
Ko me dalili?
Kai kam ka bar zancen kawai, za ka fahimta in lokaci ya yi.
Ki faɗa min wani irin alƙawari kike so na yi maki?
Ka yi alƙawari za ka cika?
Zan cika.
Za ka yi mu'amala da kowace irin mace amma ban da soyayya, ka yarda?
Na yarda.
Sannan kuma na biyu, za ka bani lokacina a duk lokacin da nake son ganin ka.
Na ɗauka.
Shi kenan to. Allah ya ƙara basira ya tsare mu.
To amin. Na gode.
Hello Safina.
Hello Siraju.
Akwai matsala fa gaskiya.
Matsalar me ya faru?
Eh, Jebi ya cire sunanki a cikin wanda za a yi tafiyan nan da ita, tafiyan nan ta India. Ya ce gaskiya ba za a yi tafiyan nan da ke ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni dai ji nake kamar a mafarki, kamar ba ni ba. Yaushe ƙwarewa ta ta kai da za a kai ni Indiya talla.
Ba magana ƙwarewa ba ce. Tunda kina da ni kuma za ki bani dama, to komai mai yiwuwa ce. Ah, Safina, daga ina haka?
Wurinka na zo Jebi.
Ha to zauna mana.
Ba zama na zo yi ba, da kai nake so na yi magana.
To ba matsala, ki magana ki.
Da kai kawai nake so na yi magana.
To shi kenan Salma, ya haƙuri, dan ba mu dama za mu yi magana.
Jebi, saboda na ƙi yarda da abin da kake nema ma'aikata wanda ba daidai ba, shine ka je ka cire sunana daga tafiya zuwa Indiya.
Ha to, ni dai na gaya miki. Duk abin da ya shamu shamuwa Watan 7 ne ya ja mata. Kin ga sai ki kuka da kanki.
Wai ko Jebi, ka san abin da kake faɗa? Shin ka san cewa abin da kake nema ka aikata alfasha ne wanda ba daidai ba ne, hanya ce mara ɓullewa? Daraja ta da darajar ka fa zai iya karyewa, Jebi.
Ke, duk wa'innan wa'azin da kike min na san su kuma na fi ki sanin su. Saboda haka idan za ki yadda ki bani dama na aikata abin da nake so na aikata, ki bani. In kuma ba za ki iya ba, shikenan.
Ka sani wata rana na taɓa faɗa maka cewa akwai Allah, kuma ka sa a ranka cewa da ni'imar da Allah ya baka shine kake nema ka butulce masa? To wallahi in dai abin da kake nema in aikata kenan, sai dai ka goge haske na daga duniyar mawaka, kuma idan ka isa ka aikata mu gani.
Haka ce ma ina son ki sa a ranki cewa in har ni ne tauraro na ɗaya a duniyar mawaƙa, wallahi sai na dasa shi haskenki. Ta duk inda zan bi sai na ga na kawo ƙarshen ki.
Lalle sai yanzu na fahimta cewa sheɗan ya shiga jinin jikinka. Hakan ne yasa giyan ɗaukaka take razana ka, har kake tunanin za ka iya aikata abin da Ubangiji ne kaɗai zai iya. Ka sani idan ka isa ka aikata abin da kake tunani.
Safina!
A bincike na da nazari na na gane soyayya. Na amince na baki ƙauna ki bani yarda.
A bincike na da nazari na na gane soyayya. Ni na amince na baka ƙauna ka bani yarda.
Dama ana cewa kyawun tafiya a waigo gida. Zan yi kewarki da kin tafiya na kwana guda. Zan kula da haƙƙinki in mun yi aure ki zama shaida. Dukan kulawa zan baki gata ki bani yarda.
Na kira ka jan zaki ko na kira ka gwarzo ne. Zan kira ka sarki.
Don Allah dan Annabi ku yi haƙuri.
Ai ba komai Safina, ba komai. Ai mun san ba da gangar kika yi ba ai. Ba komai. Kuma ai dama ina ɗaya daga cikin fans ɗinki fa. Allah. Ba komai wallahi, ba komai. Kar ki damu.
To shikenan, ba damuwa, na gode.
Wato fa magana ta nake ƙoƙarin yi maka sai gashi sun yi yunƙurin buge mu da mota.
Da gaske?
Wallahi yanzu nan zan ce maka insha Allahu wata ran sai kun yi waƙa kai da ita.
Kai, gaskiya duk da ka ce Allah, amma abu ne mai matuƙar wuya. Tauraruwa ta dai ta iya tauraruwarta. Gaskiya abu ne mai matuƙar wuya. Amma tun da ka ce Allah, to sai mu so.
Yawwa, duk abin da aka ce Allah, magana ta ƙare. Kai da a ci gaba da ƙoƙari kuma a ci gaba da addu'a za a sha mamaki.
Allah Ubangiji ya taimake mu.
Amin amin.
Allah ya taimake mu.
Ai wato ina ga ma nan gaba kaɗan za ka sha mamaki saboda yadda jama'a.
Sun zauna
Wa alaikum salam Safina. Ina fa taya ku murna da wannan gayyata da kuka samu daga ƙasar Indiya da ke da Jebi.
Abin da dama nake so in gaya muku shine ku mai da hankali sosai akan maganan jingle ɗin da aka ce za ku tura musu, wanda shine jarrabawar ku ta farko.
Gaskiya akwai wata 'yar matsala game da wannan al'amarin, shi yasa na zo na same ka.
Matsala kuma? Wace irin matsala kenan?
Yallaɓai, yanzu haka ma bayanin da nake maka, Jebi ya je ya cire sunana a cikin takardar nan tamu ta zuwa Indiya. Shi ne na zo in gaya maka. Shi ne ya maye gurbina da wata 'ya mace.
To shi ko Jebi me yasa yayi haka bayan ya san tare aka turo da sunanku da ke da shi? Saboda me yasa zai cire sunanki?
Yallaɓai, so yake ya yi lalata da ni. Ni kuma na ƙi na amince masa. Shi ne muka samu matsala da shi. Ni kuma na ce ya kamata in zo in faɗa maka abin da yake faruwa. Don Allah sarki ka taimaka min. Wannan shi ne mafarkina ni da mahaifiyata.
Amma Safina, wannan maganar da kike tabbas hakan ya faru ko dai?
Yallaɓai, duk maganar da na faɗa maka babu ƙarya a cikin shi. Ka kira Siraja manaja, ku yi magana da shi cikin sirri.
Kai. Wato babban matsalan shi ne already JB ya riga ya karɓa a gurin mutanen nan. Sun yarda da aikin shi, sun aminta da shi saboda sun gagga aikin shi, shi yasa ma suka turo da sunan shi. So yanzu idan na yi yunƙurin cire sunan shi, to za su yi tunanin ko ina da wani selfish interest akan maganar. So amma abu ɗaya ne ya kamata ki yi, wanda idan kika yi ni kuma sai in taimaka miki.
Insha Allahu, yallaɓai, zan ƙoƙarta.
Abin da zai faru shine ki samu wani sabon mawaƙi ku jingle da shi guda biyu. Amma idan kuka yi jingle da shi guda biyu sai in tura musu sai su gani. Amma ki tabbata kin samu sabon mawaƙi mai tasowa wanda kuma ya iya sosai, wanda zai yi ƙoƙari sosai, sai ku yi tare da shi wanda zai baki enough time.
Yallaɓai, na gode. Allah ya saka alkhairi. Allah ya ƙara ɗaukaka. Allah ya ƙara sutura.
Taurari na yau su amince sun zauna godiya.
A'a, wa alaikum assalam.
Isa.
Siraja.
Ya ne?
Kai Siraja, kwana biyu.
Wallahi.
Ya gari?
Lafiya lau wallahi.
Siraja baka da kirki. Siraja ko kira na a waya ma baka yi.
To ai yanzu ma dai zuwa ne na baka haƙuri. Kaga dai mun zauna tare da kai. To kuma yanzu gashi ba mu haɗuwa. Sai ya ce bari in zo in kama ziyara.
Sai gashi ka zama bugi boy. Wallahi tallahi Siraja. Harka ta samu. Eh?
Isa, wannan wani mawaki ne haka?
A wannan? Wallahi nake gaya ma wani sabon mawaki ne in gaya ma gaskiya ko? Yaron yana da basira sosai wallahi. Ka ji waƙarsa? Wallahi tallahi.
Gaskiya wannan ya iya waƙa, ɗan rage mana kaɗan. Wannan ya iya waƙa. Kuma tabbas da zai samu kulawa, da wuri zai tashi.
Allah ko?
Wallahi.
To Siraja, da za ka yi mana wani abu? Da sai ka ɗauke shi ka kai shi wajen mai gida, ko Allah zai sa mu ɗan abin nan tunda yaron gaskiya yana da kirki.
To, wa, wai Jebi?
Eh.
To, baka da hankali. Ai Jebi da kake gani da zai ji waƙan yaron nan yanzu.
Eh.
Wallahi kishi zai kama yi da shi.
A'a. Kuma?
Wallahi.
Haka yake?
Ai da kake gani kawai ɗaukaka ce Allah ya kawo wa Jebi a wannan lokacin, ya riga ya ɗaukaka. Gashi dai duniya ta san shi.
Eh.
Yana da fans, ana san shi over a duniya.
Gaskiya ne.
Amma wallahi ba shi da halin kirki.
To.
Ba shi da hali mai kyau kwata-kwata. Ni dai kaga ina tare da shi. To kawai dai ɗaukaka ce Allah ya kawo shi yasa kawai lokacin ɗaukaka su ta yi Allah ya ɗaukaka shi.
Gaskiya ne. To.
Wallahi.
Wani abu. To. To da me kuma ka zo min Siraja?
Kawai dai wallahi tun jiya nake ta tunani nace ya kamata gaskiya yau tunda ina da ɗan free time.
Zo mu dan gaisa da kai, yana da
Gaskiya na ji daɗi wallahi tallahi. Allah saka da alkhairi.
Amu, amu.
Allah ya ƙara ɗaukaka.
Amu, amu.
Ya gari?
Wallahi alhamdulillah.
Madalla. Bari in je in ɗan kawo ma abin sha ko?
Okay, to ba da
Madalla yau.
Gaskiya wannan mawaƙi gaskiya ya iya waƙa.
Kai.
Gare biki in faki, direba shi ke tuƙi, zama ta jure mai.
Eh, Mudi Michael.
Iye, zana yi miki labari amma